Farin ciki, muna masa maraba da zuwa, sannu da zuwa.
Barakallahu.
Mun gode, Allah ya saka. Saboda malamai da yawa suna da harkoki da dama, amma Allah ya sa ya yi ƙoƙari ya samu zuwa, haka ake so insha Allah. Gashi kuma yana tare da Alaramma Musa Malam Nasir. Haka sunan malamin a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Ba sai an yi dogon bayani ba, saboda yawancin mutane sun san shi a YouTube, a TikTok da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lafiya da yawa kuma sun ma ji yana ƙoƙari da haka saboda lokaci, insha Allah za mu so ya fara daga wannan lokacin zuwa ƙarfe 8 ko 8 minti 10 insha Allah. Allahumma bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 14 ga watan 8, watan Sha'aban, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 13 ga watan 2, shekara ta 2025.
Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da nasiha ga juna. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka a wannan haɗuwa tamu.
Amin.
To kamar yadda Imam shugabanmu kuma uba jagora ya riga ya gabatar, babu wani abin da za mu ƙara kan maganar safa ce mai godiya gare shi da kuma sauran 'yan uwa waɗanda suka sahama, kowa ya ba da tasa gudunmuwa wajen ganin an haɗa wannan karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma waɗannan 'yan uwa da alkhairi.
Amin.
Zan iya hango ɗan uwa Malam Yusuf ga can cikin tabarau da sauran 'yan uwa da ba sai na iya kama suna ba. Ina roƙon Allah ta'ala ya albarka cikin rayuwa.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi. A gurguje zan yi a taƙaice saboda lokacin magariba lokaci ne ɗan kaɗan. To za mu yi ƙoƙari iyayen mu mu ribaci lokacin. Abinda za mu yi magana saboda kusantowar watan Ramadan. A bisa ɗabi'a mafi yawan masallatai ana yin karatu akan hukunce-hukuncen Ramadan. Haka ne ko? Mafi yawan masallatai da wuya ka samu masallacin da ba a karatu akan hukunce-hukuncen Ramadan. To muna wa 'yan uwa godiya akan wannan ƙoƙari. To mu za mu karkata ne akan ciyarwa, taimako, ba da abinci, taimakon talakawa, fito da abinci, wadata al'umma da abinci a lokacin watan Ramadan domin al'umma ta yi azumi cikin kwanciyar hankali. Ko da ana shan yunwa, ana ɗanɗanawa al'umma azabar yunwa, to idan aka zo Ramadana, fatanmu shine a ɗan ɗagawa al'umma ƙafa ta samu sauƙi. Ramadana lokaci ne wanda yake da girman gaske. Allah ka sa mu ne za mu yi wannan taimako.
Amin.
A lokacin da nake magana akan taimako, ba ina maganan alhajin birni mai kuɗi shi kaɗai ba, a'a, a'a. Idan ana musulunci, idan wani ya ba da naira miliyan 100, kai kuma naira 1 gare ka, kar ka ji kunya ka ba da naira 1n nan, domin abin da Allah ya hore maka shi ka bayar. Kar ka jira kullum a baka. Neman lahira baka jiran wane ko su wane ko suwanci, a'a, tsayawa kake tsayin daka ka nema wa kanka lahira. Allah ka datar da mu.
Amin.
Allah ka sa mu ne za mu yi.
Amin.
Wannan muhadara ko wannan lacca takenta shine Ramadanu shaharil judi wal karam. Ramadan wata ne na kyauta da karamci. Bi ma'ana ba rowa cikin Ramadan. Wata ne na kyauta, wata ne na karamci da alheri. Wane ya ba da abinci, kai ma ka ba da abinci. Wane ya ba da sutura, kai ma ka ba da sutura. Jama'a, muna gane wannan? Allah ya kawo mu lokacin gwajin imani. Allah ka kai mu Ramadana.
Amin.
Allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Allah ka kai mu watan Ramadan.
Amin.
Allah ka sa mu ne za mu yi.
Amin.
Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar da musulmi alal infaqi fi sabilillahi, akan yin ciyarwa saboda Allah a kowane ɓangare. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Sai ya ce Allah ta'ala ce ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi. Malamai suka ce wannan min at-tab'idiyya ce, tana nuna wani ɓangare. Allah bai nemi ka ɗau dukiyarka duka ba ka bayar ba. A'a, Allah ya kira ga masu imani ya ce ya ku masu imani, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi na dukiya, min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani yini ya zo, shine yinin ranar tashin alkiyama, wanda a wannan yini la bai'un fihi wala khullatun. A wannan rana ba kasuwanci, ba harkar banki, ba harkar filaye, ba aikin gwamnati, ba kasuwa. La bai'un fihi, Allah ya ce wannan rana ba kasuwanci, Wala khullatun, ba abokantaka, babu wani partnership, a'a, ƙwallin ƙwal daga kai sai aikinka. Allah ya ce wala shafa'a, kuma wannan rana ba ceto, ba wanda zai ƙwace ni, ba wanda zai ƙwace ka, ba wanda zai ƙwace ku. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Me za mu cire a wannan aya? Allah ta'ala ya ce ku ciyar da wani yanki na dukiyarku a wajen aikin Allah ko wajen taimakon bayan Allah. Don haka ma aka samu hadisi na Abdullahi dan Mas'udu, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah, manyan makaranta Alƙur'ani. Eh, haka zaka gan shi ɗan siriri, baya da ƙiba sai Alƙur'ani. Wata rana wasu sun ga 'yan ƙawahuwansa suna ɗan yawo hakan nan, suna dariya, 'yan siraran ƙawahu. Annabi ya ce, me kuke wa dariya? Suka ce ƙafafuwan Abdullahi ɗan Mas'udu ne sirara. Annabi ya ce lahuma asqalu alal mizani min jabal Uhud.
La ilaha illa.
Annabi ya ce waɗannan 'yan ƙawahun da kuke wa dariya, idan aka ɗora su a mizani ranar lahira, sun fi dutsen Uhudu girma. Dutsen Uhudu mai sama da kilomita 12.
La ilaha.
Saboda imani. Shi yasa annabi ya ce duk wanda zai koyi karatun Alƙur'ani, annabi ya ce istaqra'ul qur'ana min arba'in, ku nemi ilimin ku na Alƙur'ani wajen wasu mutane guda huɗu. Mutum na farko sai ce Ibnu Ummi Abdin. Ibnu Ummi Abdin shine Abdullahi dan Mas'udu. Mutum na biyu annabi yake cewa Ubay ibn Ka'ab. Mutum na uku Mu'azu dan Jabal. Mutum na huɗu Salim Maula Abi Huzaifa. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Shi wannan Abdullahi dan Mas'ud shine ya karɓo wannan hadisi daga manzon Allah. Yace manzon mu Annabi Muhammad yana cewa la hasada illa fitnataini, ba a yin hasada nan bi ma'ana gibba, ba ka ganin mutum da abu ka yi fatan ina ma da kai ne kake kan wannan matsayi, sai a wuri biyu. Kar ka ga mutum da wani yanayi ka riƙa ina ma da ni ne, hasada ta shige ka. A'a, a wuri biyu kawai aka yadda kai wannan. Wuri na farko, rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya kwarara masa dukiya, Allah ya bashi arziki. Rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi dukiya, a cikin wannan dukiya fasallatahu ala halakatihi fi sabilillah. Bayan Allah ya bashi dukiyar, sai kuma Allah ya bashi zuciya, domin dukiya daban, zuciya daban. Akwai mai dukiya amma ba ya da zuciya, ana ganewa? Akwai wanda shi kuma zuciyar gare shi amma ba ya da dukiya. Akwai kuma wanda Allah ya haɗa masa, Allah ya bashi dukiya kuma Allah ya bashi zuciya. Muna ganewa? Fasallatahu Allahu ala halakatihi, Allah ya ɗora shi akan dukiyar, shi yake juya ta, ba ita ke juya shi ba. Muna gane karatun jama'a? Sai Allah ya ɗora shi kan dukiyar, Allah ya bashi dukiya, sai ya ɗora shi kan dukiyar, yana kashe dukiyar a inda zai daɗaɗa wa Ubangijinsa, irin da ya kashe kuɗi na Usmanu ɗan Affan, sahabin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ba da dukiyar Usmanu, sai da annabi ya ce Allah ya ce a gaya wa Usmanu, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da Usmanu ya ga dama ya aikata daga yau, Allah ba zai kalla ba. Da zai daina sallah ko ya daina ibada ko ya daina komai, Allah ba zai kalla ba. Allah ya kau da kai daga duk abin da zai yi. Amma Usmanu bai daina ba, ya ci gaba daga inda ya tsaya. Allah ka sa mu koyi da su.
Amin.
To wanda Allah ya bashi dukiya yana kashe dukiyar ta hanya mai kyau, hanyar da ya dace. Wannan na farko kenan. Mutum na biyu shine wato haka ne ko fasallatahu ala halakati fil haqq wa akhara atahu Allahu hikma, da wanda Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi hikima, yana amfani da wannan hikimar, sannan kuma yana koyar da mutane. Mahallu shahid, wanda Allah ya bashi dukiya ya ɗora shi akan dukiyar, yana kashe dukiyar a inda ya dace. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 7316, kamar yadda hadisin ya zo cikin Sahihul Muslim, hadisi na 816. Hadisin yana cikin Sahihul Ibn Hibban, hadisi na 90 daidai. ‘Yan uwa, al-infaqu min at-tahadduthi bi ni'matillahi. Taimakon ‘yan uwa, Taimakon marayu, taimakon talakawa, ba da abinci, ciyar da dukiya yana daga cikin gaya wa Allah ka ji daɗin abin da Allah ya maka, ba kaɗai da baki ba. Yana daga cikin nuna wa Allah ka ji daɗin abin da Allah ya yi maka. Allah ya ga kana ciyar da dukiyar da ya baka domin ayyukan Allah ko ayyukan bayin Allah. Muna iya gane wannan idan muka duba faɗin Allah ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika, sai ce fa haddith. Allah ta'ala ce dangane da ni'ima da Ubangijinka ya maka, ka faɗa cewa Allah ya maka ni'ima. Allah ya gaya wa manzon mu Annabi Muhammad ni'imar da Allah ya ma, ka gaya wa duniya, ka faɗa cewa Allah ya maka ni'ima.
عليه الصلاة والسلام.
Akwai ni'imar da Allah zai maka da baki za ka faɗi, akwai ni'imar da Allah zai maka da tufafi za a gane, akwai ni'imar da Allah zai maka da abun hawanka za a gane, akwai ni'imar da Allah zai maka a gidanka za a gane, akwai ni'imar da Allah zai maka a iyalinka za a gane. Shi yasa Annabi ya dunkula maganan yace idza ataka Allahu malan, idan Allah ya baka dukiya ya kai musu. Allah baya son mutum mai wato ainihin mai ƙwauro. Shi yasa Annabi ya ce idan Allah ya baka dukiya, a ga alamun ni'imar Allah a tare da kai, a ga rigar da kake sawa riga ce mai kyau ta wanda yake gode wa Allah. Gidan da kake shiga a ganka a gida mai kyau, a ganka a mota mai kyau, a ganka duk abin da za a yi iyalinka suna cikin kyakkyawan yanayi. To wannan shine alamun ka gode wa Allah. To Allah ta'ala ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, dangane da ni'imar da Allah ya maka ka gode wa Allah. Yana daga cikin gode wa Allah idan ya baka dukiya al-infaqu minhu, ka riƙa ciyarwa a dukiyar. Alama tana nuna ka gode kenan. Yanzu a tambaye mu da Allah jama'a, a ce da Allah ya mai da kai wanda ake ba da ya mai da kai wanda kake badawa, wane ka fi so? Eh?
Dinga bayarwa.
Okay, a riƙa baka.
A'a, dinga bayarwa.
Okay, kai ka ba da. To ko bai kamata a zuciyarka in mai nema ya zo wajenka ka nuna damuwa ba. Idan wani ya zo wajenka nema, ya zo roƙonka ka taimake shi, sai kana jin haushi ya dame ka, kamar kana cewa Allah ya mai da kai matsayinsa ne, kai ka riƙa zuwa gidan shi ka dame shi.
La hawla wala quwwata.
Da ka je ka dame shi da a zo a dame ka, wane fi? To mu ta roƙon Allah ya sa a yi ta damun mu. Allah ka sa a yi ta zuwa wurin mu nema.
Amin.
Allah ka sa kar mu je nema.
Amin.
Allah ka tsare mu da zuwa wajen wani nema.
Amin.
Allah ka sa a zo wajen mu nema.
Amin.
Allah ka sa a gurin mu za a nema. A to malam, ai ko rabo za a yi gara a bani in raba. Ai ya fi daidai a ƙwarai kuwa. To kaji, in aka ce raba za a miƙo maka, ai ba haka aka so ba. A ce kai ne Allah ya ba arziki a gidanku, duk mai buƙata ya zo wajenka, kana bacci wannan ya buga ma waya, ban da kuɗi, sai kai wannan fitinan ne. Kana rufe waya wani ya sake bugowa, wallahi ka ce alhamdulillah. Allah ganewa? Da ba ka da ko sisi ba mai kiranka, to ai ba ka da amfani, ko ba haka ba? To me amfaninka? To amma yanzu Allah ya ɗaga ka ne don ka taimaki na ƙasa da kai. Mai gadi ya kawo ma complain, direba ya ce maka matar shi ta haihu, mai gadi ya ce ɗan shi ya gurɗa ƙafa, wannan ya kawo, wancan ya kawo, ka ce alhamdulillah. Ba dai ana zuwa ba, ka gode wa Allah. So da haka yawa yana daga cikin gode wa Allah in ya baka dukiya ka ciyar. Allah ta'ala ya ce wala in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Sai ya ce Hakika Ubangijinka ya yi shela, ya ce la in shakartum, Allah ya ce sharaɗi ne, in dai kun gode abin da ne muku na arziki, Allah ya ce in kun gode zan ƙara muku. Ana ganewa? Sai ce wala in kafartum, idan kuka yi tawaye, na ce ku bayar kuka ƙi, na ce ku ciyar kuka yi rowa, sai Allah ya ce inna azabi la shadid. Allah ya ce azaba ta, bai faɗi irin azaba ba, amma ya gaya maka mai tsanani ce, domin Allah zai kullo maka ta inda baka tsammani. Da yawa mutum zai ƙi taimakon addini, sai Allah ya ɗoro mashi rashin lafiya, sai ya je ya kashe kuɗi masu yawa.
Ko ya ɗora wa ɗansa, ko ya ɗora wa matarsa, sai ya kashe kuɗi mai yawa wanda da ya taimaki addinin Allah ko ya taimaki mutane, sai Allah ya tsare shi daga wancan abin dalilin sadakar da ya yi. Ana ganewa ko? Manzon Annabi Muhammad yake cewa as-sadaqatu taqi masari'a su'i.
عليه الصلاة والسلام
Sadaka tana kare mutum daga mummunan makoma, daga faruwar mummunan abu. Sadaka ba taqi masari'a su'i. Yawan sadaka, karkare na wannan masu baran nan ₦100, 200, yar 1000, idan kai alhajin birni ne har 5,000, a ɗan miƙa da kauri, tunda kai ɗin kana da kaurin. An lura, kana ba su, bayan kana samun lada, kana kare kanka daga wata masifa baka sani ba. Allah ka sa mu za mu yi.
آمين.
Ya Allah ka sa mu za mu bayar.
آمين.
Don haka yana daga cikin kafircewa ni'ima Allah, yin tawaye ga ni'ima Allah, al-imsaku, riƙewa. Yanzu kamar kana tambaya, ainal mutasaddiqun al-badilun, ina masu ba da sadaka, ina masu fitar da dukiya? Muna muku bushara da faɗin Allah ta'ala, yace allazina yunfiquna amwalahum bil layl.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dare da yini, sai ya ce sirran wa alaniyatan, suna yi a ɓoye kuma suna yi a bayyane. Babu laifi a ciyar da dukiya a bayyane, sai dai ciyar da dukiya a ɓoye ya fi, domin a bayyane akwai haɗarin shaiɗan, shi kuma shaiɗan bala'i ne. Idan kana so ka san bala'in shaiɗan, ka karanta littafin da ake ce ma Talbisu Iblis, Talbisu Iblis na Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama. Shaiɗan da kake gani, ko da ya barka kaya aikin lahira, to sai ya tabbatar ya ɓata aikin. Don haka abin da ya fi aslamu, abin da ya fi kuɓuta, abin da ya fi alkhairi, jama'a muna ganewa, ka ciyar da dukiya cikin sirri. Amma waɗanda suke ciyarwa a sirrin da wanda suke yi a bayyane, Allah ta'ala gaba ɗaya biyu ya yaba masu, kuma ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladaddaki, suna da sakamako kyakkyawa a wurin ubangijinsu idan alƙiyama ta tsaya. In dai kana ba da dukiya a ɓoye ko a bayyane, sai Allah ta'ala ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro ba baƙin ciki. Ranar lahira rana ce ta tsoro jama'a, don baka sanya za a yi da kai ba, ai kaga akwai tsoro. To wanda yake ciyar da dukiya a bayyane da ɓoye, a ranar lahira shi baya cikin tsoro, sannan baya cikin damuwa, bai cikin baƙin ciki. Allah ka samu ne. Abin yana da girma sosai. Wa Ramadanu, shi ko watan Ramadan in ya zo, mu sani shaharul judi wal karam, wata ne na kyauta, wata ne na nuna bajinta. Dawa dawa ka ba buhun shinkafa, dawa dawa ka ba gero. Muna ganewa? Idan aka fara daga babban gida, ina nufin gwamnati fa, shin gwamnati tana ware wata dukiya don ta taimaka wa mutane da abinci lokacin Ramadan? Ƙwarai ana yi. Bara bara wannan muna faɗa abin da muka sani, ba kaɗai sharrin mutum za mu faɗi ba. An yi wani kyakkyawan rabon abinci, Allah ya sa bana a yi.
Amin.
An ce daga ofishin minista aka kawo abinci mai yawa, aka raba masallatai, shinkafa da madara da shuga da mai da abubuwa da yawa. Bara kai wannan.
Na shaida.
Muna ganewa? Mutane da yawa sun shaida. Idan gwamnati ta yi abun kirki, za mu yaba mata kuma za mu mata fatan alkhairi. Idan ta tsula tsiya, za mu gaya mata kuma za mu yi mata fatan shiriya. A to ƙwarai, shiru za a yi? In kai alheri a faɗa, in ka tsula tsiya kuma a yi mai a faɗa. Ba ba gaba wannan shine adalci. To ba mu san wa ya ba da abincin ba takamaimai, amma muna sa ran ta hannun shugaban ƙasa ne Aka ce abincin ya biyo ne ta hannun NSA, National Security Advisor, Alhaji Nuhu Ribadu. Amma dai muna jinjina irin abincin da aka raba bara, aka raba wa mutane, musamman da nan inda muka gani Abuja. Me yasa muke faɗin wannan? Muna so mu ƙara musu ƙwarin gwiwa idan Allah ya sa suna jin mu. Abincin da gwamnati ta raba shekara azumi da ya wuce, al'umma sun samu sauƙi. Muna fatar bana ma za a yi haka. Sannan bara an samu taimakon abinci daga mutane muhsinun, masu kyautatawa, masu arziki daban-daban. Wato bara Allah ya jarabce mu da baƙar yunwa. Bara an yi baƙar yunwa mai tsanani, sai kuma Allah ya sa wa mutane tausayi, har wanda baya bayarwa sai gashi bara yana bayarwa. An lura ko? Har wanda ba a san su da taimako ba, amma bara sun ba da abinci. So muna kira ga mutane da 'yan uwa masu arziki, kowa ya yi bakin ƙoƙarinsa, kada a bari wani ya ji yunwa a watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na karamci. Gwamnati ta yi, masu arziki su yi, masu hannu da shuni su yi, waɗanda Allah ya hore musu su yi, a taimaka wa talakawa da abinci. Kada ka rena abin da kake taimako da shi. Jama'a, a wannan gaba ana ƙoƙari a masallatai a lokacin Ramadan, ana ƙoƙari, ana misali da yake cewa ana yin abinci ana ci. Wannan abu ne da muke murna da shi, mu je masallaci mu ga ana ciyar da mutane. Amma muna ƙara tunatar da masallatai, bayan dafa abinci ku ba mutane, ku riƙa yin packaging. Packaging kuke cewa ko? Ku riƙa ƙulla abinci ɗanye kuna ba families, abin nan usar, usar me ake cewa, zuriya zuriya. Domin wani idan kai abinci a masallaci ya buɗe baki, wallahi hankalinsa yana kan iyalinsa. An gane magana? Saboda shi yana da iyali, kuma ƙila iyalin ba su ci abinci ba. To ya zama masallatai da masu ƙarfi, ka ɗan sa siga mudu 2, gero mudu 3 zuwa 5, ka haɗa da shinkafa, ka ɗan dunkula wani abinci. Kai kana ganin kamar ba komi ba ne, wannan abincin zai raba zuri'a da yawa da yunwa cikin azumi. Ana ganewa? Yana da tasiri. Kuma idan Allah ya karɓa, malam, sai godiya ga Allah, sai dai mu taya ka murna. To muna fatar za a samu wannan daga masallatai, za su yi wannan ƙoƙari, kuma Allah ka sa mu ne za mu yi.
Amin.
‘Yan uwa, manzon Annabi Muhammad, Kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake ba mu labari, ya ce Annabi ya kasance ajwadan nasu bil khair, shine ajwadun nas, wanda ya fi kowa kyauta.
Alaihi salatu.
Duk wani mai kyauta a duniya, wallahi bai kai manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi
Duk wani mai kyauta a duniya, wallahi bai kai Annabi Muhammadu ba.
Alaihi salatu.
Shine ajwadun nas, ya fi kowa kyauta. Amma idan lokacin watan Ramadana ya zo, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, fi shahri Ramadan, Annabi ya fi kowane lokaci kyauta a cikin watan Ramadan. Idan ma kana da ɗan rowa rowa, don Allah ɗan uwa, banda watan Ramadan. Muna ganewa? Banda watan Ramadan. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2308. Idan kana so mutane su yi maka addu'a da fatan alkhairi, idan kana so ƙiyayya ta ɗan wato ta ɗan ragu, ka san aya akwai ƙiyayya ƙiyayya ko? Me yasa ake samun ƙiyayya tsakanin masu kuɗi da talakawa? Saboda rowa. Abin da yasa ake samun ƙiyayya, kana tare da direba, wani ya shekara 15 ko 20 yana tuƙa ka, amma ɗan gidan da za ka sai mai gidan taɓo ka kasa. An lura? Gidan taɓo, gidan ƙasa da taɓo, ka sai mai ka raba shi da baƙin cikin haya ka kasa. Wani shi ke wanke kayanka, ya wanke na 'ya'yanka, ko ba gaba ɗan abin da za ka taimakai rayuwar shi ta ginu ka kasa. Babu abin da ya fi daɗi a duniya irin a ce wane ya fita daga talauci dalilinka. Akwai mutumin da na sani muna yara haka, ɗan matasa, shi kuma arziki Allah ya bashi, ɗan kasuwa ne. Da daddare za a fito da tuwo daga gidansa tire-tire, A kewaye nan, a kewaye, shi ma da shi za a kewaye. Kowa sai ya ƙoshi da daddare. Duk shekara yana zuwa Nijar ya ɗauko buzaye suna masa gadi daga ƙauyukansu na ƙasar Nijar. Duk wanda ya ɗauko, in ka shekara ɗaya a gidansa, sai ya kai ka Makka, ya sai ma gida, ya baka jari, sai ya ɗauko wani. Shekara ɗaya haka yake yi. Wani mutum ne a can Kaduna. Ana ganewa ko? Shekara ɗaya sai ya sai ma mutum gida, ya sai mai gidan da zai zauna, ya kai shi aikin haji, ya bashi jarin da zai dogara da kansa, sai a ɗauko wani kuma a gaya za a yi shi ma fidda shi a talauci. Tambaya shi ne, mutum nawa ya fita daga talauci dalilinka? Mutum nawa? Eh? Allah ya sa wannan tambaya kar a yi maka ita a lahira ka kasa amsawa. Yawwa, a nan duniya dai na san mafi yawa ba amsa. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Kuma Allah ka sa mu ne za mu taimaki wasu.
Amin.
Idan kana so ka samu addu'a daga wasu, sannan su rage ƙiyayya da kai, waɗanda ke kewaye da kai, in an ce na kewaye da kai ka sani, to abin da ya dace da kai shine wato istahdifil usar al-faqira bi amwalikum ko bi amwalik, wato kai target, ka mai da hankali akan families birnin zuri'a, zuri'a wanda suke da talauci, an lura, wanda ba su da. Duk inda ka siyo buhun siga, buhun siga yana da mudu 30. Idan ka raba mudu uku uku, mutum 10 sun samu buhun siga. Mudu, wannan mudu ukun da kake gani sai ma wani sati guda. Don Allah baka rage mai ba? Azumin sati 4 kai kadai ka ɗauke mishi na sati guda. Idan ka siyo buhun gero yana da mudu 80, idan kai mudu biyar biyar, mutum nawa zai samu? Mutum nawa? 80, mudu biyar biyar, guda nawa za a samu cikin 80? Mutum takwas, a 14 dai. To mudu biyar biyar dai, wato ina son ba sai na muku dalla dalla ba. Jama'a muna ganewa? Idan ma wani baya iyawa shi kadai, ku haɗa kai da wani ku siyo buhun fulawa ko ku siyo buhun wake sai ku rabar. Amma ina ba da shawara a fi mai da hankali, a fi mai da hankali akan taimakon gidaje, ya fi mahimmanci akan dafa abinci a bayar. Dafa abinci na da mahimmanci, amma taimakon gidaje ya fi mahimmanci. Yawwa, ƙasashen Larabawa da suka ci gaba, kamar su wannan sun je ƙasashen Larabawa sosai sun gani, akwai abin da suke da shi suna cewa shanta ramadaniya. Shanta ramadaniya shine kamar package, akwai mai a ciki, akwai suga a ciki, akwai kayan shayi a ciki. A yi wani irin basket, Ramadan basket a kai, amma fa ba na budurwa ba, Ramadan basket. Ko da yake budurwar taka ma kai mata Ramadan basket. A to kai ko ina amfani neman aure ba Ramadan basket? A'a.
Gaskiya ne.
An ce ba ana neman aure da rowa.
La la.
Kana neman aure amma ba ka yi Ramadan basket, ba na akwai matsala. Tun a waje matarka za ta rena ka, ta gane marowaci kake. Ai malam, ba a neman aure da rowa. Idan kuna nema kai da wani, in kai kana da rowa za a kasa ka. Kuma ita mace ba ta rena kyauta. Idan kai mata Ramadan basket, har ku gama aure ku koma ga Allah ba ta mantawa. Ai wani lokacin da kake nema na har ma da Ramadan basket ka mun. Idan kuma ba kai mata ba, kuka yi aure, gori har ku koma ga Allah. Wani sanda kake neman aure na ma ko irin Ramadan basket da maza suke ka kasa min. Ko ba haka ba? Su haka mata suke. Abinda muke cewa shine, ya za ka daɗaɗa ma wani rai? Idan ka ɗauki Ramadan basket kamar yadda kuke faɗa, ka kai wa wadda kake neman aurenta, za ta ɗauka ta kai wa iyayenta, a ji daɗi a gidansu, a samu abinci. Bi ma'ana, ka zama dalilin fitar wani daga cikin ƙuncin rayuwa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, ba wata rana da bayi suke wayan gari a ciki face Allah yana saukar da mala'iku guda biyu kowace rana.
Alaihi salatu.
Ɗaya daga cikin wato mala'iku yana cewa, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, duk wanda yake bayarwa, ya Allah ka maye masa. Ya Allah, duk mai bayarwa, ya Allah ka maye masa. Wannan addu'a ce daga mala'ika kai tsaye.
Ya Allah, duk mai ba da abinci, ya Allah, duk mai taimako, ya Allah, ka taimake shi ka maye masa. Ɗayan sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, wanda yake rowa, wato ya tsuke bakin aljihunsa, ya riƙe ya ƙi bayarwa, ya Allah, ka kawo masa sanadin da zai ƙarar da dukiyar.
La ilaha illallah.
Wannan addu'a akwai daɗi? Ba daɗi. Allah ka sa muna cikin na farkon.
Amin.
Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Allah ka sa mu ne za mu samu khalafan.
Amin. Amin.
Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1442, haka yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1010, yana nan cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5797. Wannan hadisi yana da shahid a ayar Qur'ani. Allah ta'ala ce ma anfaqatum min shay'in, sai ce fa huwa.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Sai ya ce
وهو خير الرازقين.
Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqatum min shay'in, duk abin da kuka ciyar, kuka yi taimako, Allah ce fa huwa yukhlifuhu, Allah shi zai maye maku. Ka taba jin mai taimako ya tsiyace? A ina ka taba samun labari wani mutum saboda taimako amma ya tsiyace ko ya talauci? A ina ka taba ji? Kuma halin taimako hali ne na girma wanda akan gaje shi a gida. Kana son ‘ya'yanka su zama mutanen kirki, yaranka su ga ka saba da taimako, gidanka ana fito da abinci ba ƙaƙƙautawa, kamar da yadda iyayenmu suke yi kafin mu yi karatu mu shallake iyayenmu. Da haka muke. Duk wanda ya tashi nan, inda ya shekara 35 zuwa sama, ya san ƙofar gidansa ana fito da abinci.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kafin mu yi karatu, yanzu mun yi karatu, daga ni sai yayana, sai matata, kila ba ita kadai, wahada hala sharikata laha.
La ilaha.
A ƙwarai, ai karatu muke ganin mun yi ko? Kai dai ka san ba za ka kalli ido na ka gaya mun mun fi iyayenmu kirki ba. A'a, abincin da ake fitowa da shi a ƙofar gidaje ana ci a arewa, hanya ce ta rufe asirin wani gidansa ba ya abinci ba, amma saboda an kawo abinci ya fi kwano 20, ba mai sanin gidan wani ba ya abinci ba, sai dai a ci kamar yadda aka saba kawai. Idan an gama a bar kwanuka a nan, yara su zo su kwashe, ba za a san gidan da ba fito da abinci ba. Kaga gidansa ba ya abinci ba, amma Allah ya rufa masa asiri dalilin halin karamci na iyayenmu. Kai mana, iyayenmu mutanen kirki ne mana. Iyayenmu ba mu kama hanyar su ba tsakani ga Allah. Kuma sannan iyayenmu mata, kai ba basu a baya ba. Idan wannan ta yi tuwo miyan kuka, sai ta aika dukkanin ɗakuna. Haka muka tashi ana yi. Ita miyan kuka ta yi, sai ta aika nan, ta aika nan, ta aika nan. Wannan miyan kukan, wata na da ciki, ta yi shinkafa ko ta yi miyar taushe, ba za ta iya ci ba, wannan miyan kuka za ta ci. Kuma ɗakin da ba a yi girki ba saboda wani dalili, can an kawo, can an kawo, sai a ci a ba yara, asiri ya ruhu. Wannan ana yin haka kafin mu waye. Da muka waye muka san daɗin kuɗi da ajiya a banki da mahimmancin tarawa, sai muka janye jikinmu daga halin ƙwarai na iyayenmu. Shi kuma Allah sai ya janye mana taimakonsa, ya bar mu da wayenmu. Yanzu a zo a tambaye ka, da kai da babanka wa ya fi kirki? Ka ce kai ka fi kirki. Ka faɗa mu ji, kuma ta ina kake da kirkin? A tarbiyya, iyayenmu ba sa bari mutum ya tarbiyya shi kadai. Dattijo ɗaya ya buwayi yaran unguwa, amma yanzu yaro ɗaya ya buwayi dattawan unguwa. Zamani ya canja, an waye, an yi karatu. Hai, irin wannan karatu, Allah ka ba mu mafita. Ɗan uwa masu daraja, wallahi mu kiyayi rowa, mu kiyayi wa shaiɗan ɗa'a. To kaji, Allah ta'ala ce a shaytanu ya'idukumul faqara.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Sai ce
والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya gaya mana halin shaidan, ya ce shaidan ya'idukumul faqar, kullum yana tsorata ku da talauci. Wane, idan ka fito da kuɗinka kana ta bayarwa, Yanzu idan ka zo ka mutu, wa zai kula da 'ya'yanka? Idan ka bar 'ya'yanka za su tozarta ma. Shedan yana iya kawo maka aya ma, shedan yana iya kawo maka hadisi. Tsadi ya iya, malami ne ƙwarai kuwa, ya san karatu. Shedan ya idukumul faqar. Amma idan aka zo wajen alfasha, mutum ya aurar da yasa, ya kama ƙaton guri, ya biya kuɗin da bai taɓa kai irinsu masallaci ba. Wa ya'murukum bil fashai, kuma babu abin da za a yi a wurin sai dai tsula tsiya. A ƙwarai ba a yi ne. Shaidan ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fashai, wallahu ya'idukum magfiratan. Allah yana muku alƙawarin gafara. Ku yi, Allah yana cewa ku yi, zan gafarta muku. Wa fadla, Allah yana muku alƙawarin wata falala. Wallahu wasi'un alimun. Allah mawadaci ne, Allah masani ne. To muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga tarkon shaidan.
Amin.
Wa bil infaqi tatabarakul amwal, da ciyarwa dukiya ke albarka. To kaji, lokacin iyayenmu ba su da kuɗi da yawa, amma kai ka san akwai albarka, ko ba haka ba? Albarka, tatabarakul amwal, da ciyarwa dukiya ke albarka, take wato ainihin faɗaɗa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyin duk wanda ya bayar, Allah zai bashi. Wannan aya Allah ya riga ya karanta mana ita: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ɗauka kuka ba addini, ka bayar a masallaci don ciyarwa, ko ka ba da asusun marayu, ko ka ba da abin da za a taimaki limamai, Allah zai maye maka. Domin Allah shine khairur raziqin, mafi alherin wanda yake ainihin masu wato ainihin buɗe arziki. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce Allah ya ce a gaya mana: yabna Adam, ya kai ɗan Adam, anfiq unfiqu alaik. Ka ciyar, zan ciyar da kai. Ana ganewa? Allah yana ga ya ce ya kai ɗan Adam, ka bayar, zan baka, ka ciyar, zan ciyar da kai. Allah yana faɗan magana da ba haka ba? Eh, Allah yana faɗin magana da ba haka ba? Allah da kansa ya ce ya kai ɗan Adam, ka bayar, zan baka, ka ciyar, zan ciyar da kai. Ya kamata mu tashi tsaye, ya kamata mu yi da gaske. Allah ya kawo mu Ramadana. Allah ka sa da mu za a shiga wannan wata mai albarka. Allah muna gode maka. Kaji, don haka wannan hadisi da yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim da sauran littafai. Daga cikin abin da watan Ramadana yake ɓanta da shi, a watan Ramadana ne kaɗai Allah yake nunka lada. Aikin da za a baka lada ɗaya, sai a baka lada 10, a baka lada 100, a baka lada 700 saboda Ramadana. Albarkacin me? Watan Ramadan. Shi yasa ma da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah, daga cikin addu'a uku da mala'ika Jibrilu ya yi, Annabi ya ce amin. Akwai addu'a cewa duk mutumin da Allah ya kai ransa Ramadan, har Ramadan ya wuce bai yi wani aikin da Allah zai gafarta mishi ba, Allah ya tumurmusa hancinsa a wuta. Annabi ya ce amin.
La ilaha
Domin wannan bawa ya kai asararre. Allah ka saba mu ba ne.
Amin.
To kaji, wato ninka lada da ainihin buɗe wa fatu babil ihsani ila alfuqara, da buɗe ƙofan kyautatawa talakawa, domin Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi
وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce wa atuhum, ku ba talakawa, ku ba mabukata, min malillahi, daga cikin arzikin Allah, allazi ataku. Abin da ke hannunka na arziki ba naka ba ne, na Allah ne, baka yayi ya ga me zaka yi. Ana ganewa? Idan kana ji da ilimi, akwai wanda ya fi ka ilimin boko, Amma Allah bai bashi ko kwabo ba. Idan kana jin kasuwanci, kai da ka ga wani mai kuɗin, ka san wannan ba dubara shi ba ne, kawai jarabawa Ubangiji shi. Amma bai da wata siffa da take nuna shi ne mai kuɗin. Kuma ka duba da yawa daga cikin masu kuɗin ƙasar nan, an san lokacin da suke talauci. Wani tsohon direban tirela ne, amma ya zama mai kuɗi. Wani tsohon direban ƙaramin mota ne, yau ya zama mai kuɗi. Wani tsohon ɗan gwangwan ne, yau ya zama mai kuɗi. Jama'a, muna ganewa? Domin arziki na wane ne? Na Allah ne. Idan Allah ya so, sai ya buɗa wa bawa. To sai Allah ya ce wa atuhum, ku taimaka wa talakawa, min malillahi allazi atakum, daga cikin dukiyar da Allah ya baku. Wani lokaci ina sauraron wani bayani da aka yi da ba zan ce babanmu ba, idan ce kakanmu Alhaji Alhassan Ɗantata na Kano, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Wannan dattijo yana ba da labarin yadda ya samu kuɗinsa. Ya ce mahaifinsa yana da rufin asiri, amma mahaifin bai ɗauki kuɗi ya ba shi ba. Ka san yanzu in kana da kuɗi baka ba ɗanka ba, sai a yi ta zaginka saboda rashin adalci. Ya ce mahaifinsa bai ɗau kuɗi ya ba shi ba, sai ya ce mai ya je kama sana'a, ya nemi na kansa. A lokacin ya ce sai ya tona rami ya gyara shi, yana zuwa ya ɗebo ruwa ya tara. Idan 'yan kasuwa sun zo da raƙuma, sai su riƙa shayar da raƙuman su ruwa a wannan ramin, suna ba shi kuɗi. Da haka da haka ya yi ƙarfi, shi ma ya zama abin da ya zama. Malam, in ka ji wani baban za ba, ka zauna teburin mai shayi kana zagin mutane, nan za ka mutu da talauci. Sai zagin gwamnati da zagin masu kuɗi, domin kai baka cikin masu kuɗi. Ba yadda za ka zauna teburin mai shayi ka wuni kana zagin mutane kuma ka samu wani abu a duniya. Yadda ka zo a matsiyacinka, ka za koma matsiyacinka.
La hawla wala quwwata.
Ato neman kuɗi wasa ne? Addu'a fa sahabi yake, Sa'ad ibn Ubada, ya ce ya Allah, in zaka ban kuɗi ka ban da yawa, domin ni ina da aiki da yawa. Ya Allah, kuɗin ina da abun yi da yawa. Mutum uku ake ɗauka, kowa ya ɗau mutum biyu, mutum uku, ya kai su gidansa su ci abinci. Lokacin da 'yan Makka suka zo ba su da abin hannu, shi ɗan Madina ne, su ne masu masaukin baƙi. Wannan ya kira mutum biyu gidansa su ci abinci, wannan ya kira uku. Shi kuma idan ya ce mutum 80 su ware, mutum 80 sai su ware su bi shi. Malam, duk mai ci da mutum 80 ƙaramin magana yake? To mutum 80 yake ɗauka. In ya ɗaga hannu sai ce ya Allah, in za ka ban, ka ban da yawa, kaga aikin da ke gaba. Ko ba haka ba? So nema ake. Abdurrahman ɗan Auf, za ka iya cewa multi-billionaire, yana cikin masu kuɗin da in aka janye kuɗinsa a Makka, Makka ta karye. Da ya tashi zai hijira ya bi manzon Allah, kafirai suka kewaye suka ce a'a, su Bilalu sun fita mun ƙyale su da ya ku bayi, amma kai muna nan da kai, ba inda zaka. Ya tambaye su menene matsala, suka ce nan ka samu kuɗinka, nan za ka zauna da kuɗin mu amfana da shi. Ai mugu kala biyu ne, da wanda ya saci kuɗin ƙasa ya kai wa Turawa, gara wanda ya sata ya kamfani a nan ana samun sana'a.
Gaskiya ne.
Ana ganewa? An fahimci magana? So da haka suka tasa shi a gaba, ya ce dukiya kuke so? Suka ce ya ce na bar maku duka. Haka ya fita daga shi sai rigar jikinsa. Yana zuwa Madina, wani sahabi ya ce mata na biyu, mu shiga gidana ka duba wadda ka fi so in sake ta ka aura. Gidana na raba biyu, zaɓi gefen da kake so na baka. Rumfata ta kasuwa, mu je ka zaɓi gefen da kake so na baka. Jari na na raba biyu, na baka rabi. Iyakar ƴan uwantaka.
Allahu akbar.
Ya ce ya kai ɗan uwana, Allah ya maka albarka a matanka, kar ka saki ko ɗaya, bana buƙata. Rumfarka ta kasuwa ka riƙe abinka, jarinka ka riƙe abinka, gidanka ka riƙe abinka. Taimako ɗaya nake nema, nuna min hanyar kasuwa. Aka nuna mai hanyar kasuwa, multibillionaire sai fara dako, a ɗaura mai kaya ya je ya kai ka biya shi. Da ya samu jari, tunda akwai ilimin kasuwancin, sai fara zuciya kenan. Ba ɗan Allah ya baku mu samu ba, a'a, shi ɗan Allah ya ba mu mu baku ne. An gane karatu ai? To wannan fa shine bayan rasuwan manzon Allah. Idan matansa za su je aikin hajji, Abdurrahman ɗan Auf, su tara shi yake ɗaukar nauyinsu wajen saukarsu, abincinsu, abin hawansu, abin da suke buƙata har su dawo shi yake yi. Kai malam, Annabi Allah ya haɗa shi da mutanen kirki. Abubakar fa da ya fara taimakon Annabi a wajen da'awa, har sai da Annabi ya ce duk duniya babu wanda ya mun alheri ban saka mai ba sai dai Abubakar. Shi kan Abubakar na bar shi da Allah ya biya shi. Abubakar, da ka ji mutum baya son Abubakar, to mutumin banza ne, tsaulan wahidan, kan baka ba kanka wahala.
Gaskiya ne.
A to tunda Annabi yana son Abubakar, dan kai baka son shi, ai haushin kare kake.
Ƙwarai.
Haushin ka haushin kare ne, bai da wani amfani. Maso uwa ya so ƴaƴanta. Ka ji yadda karatun yake.
Gaskiya ne.
Abubakar na manzan Allah.
Alaihi salatu.
Hatta dabbar gidan Abubakar sai da ta taimaki manzan Allah. Ba wai ƴaƴa ba, ƴaƴan Abubakar ba wanda bai taimaki Annabi ba. A'a, dabbar gidan Abubakar sai da ta taimaki manzan Allah.
Sallallahu.
Amma yau wani ya zo yana karanta maka labarin ƙanzon kurege, wai Abubakar ne makiyin iyalan gidan Annabi, sai ka ji zindiki don girman Allah.
Ƙwarai.
Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Don haka ‘yan uwa, mu tashi mu nemi kuɗi, ko ba komi mu yi ciyarwa mu samu a lahira. An yi ciyarwa na ta'ij sakamako. To lalle dai hanya mafi kusa wanda za a ciyar kuma mafi lada, mafi girma, mafi fa'ida shine a yi waƙafi. Waƙafi tsakani ga Allah, ba zan samu lokaci in yi muku bayani akan waƙafi ba saboda abin da ke gabanmu. Sai dai wata rana a dawo a yi magana kan waƙafi. Wannan abin da kaga ana ta cece ku ce a kai cewa Malam Albani na Zaria, Allah ji kansa da rahama, ya yi waƙafi, wannan ya ce a'a, waƙafin ya yi ko bai ba. Muna buƙatar ilimi akan waƙafin nan. Menene waƙafi? Shi kawai waƙafi shine ka samu wata dukiya ka bayar, an lura, a yi masallaci ko a yi makaranta. Mafi yawan waƙafi ma an fi yin sa da kamfani inda zai kawo kuɗi. Misali, ka samu wani ƙaton hotel tsakiyar Abuja. Hotel ba laifi ba ne malam, mu muka kawo hotel mu musulmai. Kawai tsari ne ba mu da shi, abin ya fita a hannunmu. Zamanin Umar dan Abdulaziz, ka je ka bincika tarihi. Masaukin baƙi ba laifi ba ne a musulunci, amma a bar gurin sake ba doka a riƙa yin baɗala, wannan ne saban Allah. An gane bambanci? Yawwa, zan fi jin daɗi in na zo gari a sauke na a hotel akan a kai ni gidan wani. Zan takura mai shi ma, amma ina hotel hankali na kwance in ta abubuwan da ke gabana.
Ƙwarai.
An lura? Musulunci ya zo da wannan. A ce wani ya yi mana supermarket, wani ya mana hotel, wani ya mana gidan biredi, wani ya mana gidan bulo, wani ya mana gidan pure water ko gidan bottle water. Duk ribar da ake samu duk wata a riƙa biyan albashin liman, albashin ladan, albashin masu kula da masallaci da malaman islamiyya. Ana ganewa? Sannan kuma jarin yana nan yana tafiya. Wannan ana ce mai waƙafi. Ana yin shi ne libina'i wa tarmimil masajid, dan ginawa da kuma tafiyar da masallaci. Yanzu wannan masallacin da kake gani, kai ka san ba wasa ba ne, ba ƙananan kuɗi aka zuba aka yi masallacin nan. Idan ba a samu bayan Allah sun tsaya a kai ba, daga lokacin da aka gina shi zuwa yanzu da ya lalace. Amma sai da aka samu wata jama'a suka tsaya, suke neman gudunmuwa, su ba da aljihunsu, su nema wurin jama'a, a riƙa sayan kayan da za a tsaftace masallacin. Haka ne ko? A biya mai shara, a biya mai gadi, a biya kaza, a biya kaza, a biya kaza, saboda tafiyar da masallacin. Domin a musulunci babu ginin masallaci kadai. Ginin masallaci harshen damo ne, ana kiransa bina'u wa tarmimil masajid, ginawa da kuma rayar da masallaci. Ginawa da me? Da rayar da masallaci. Idan aka ce menene mafi girman aikin da ake a masallaci, mafi girman aiki shine al'imama, limanci. Yawa, ba a dakatar da albashin liman a canja masallaci fenti. A sai an sallami limamai, an sallami ladanai, an sallami masu kula da masallaci, sai a tunanin fenti. Ana maganan yunwa, kana maganan fenti. Haba mala, ai yunwa ita ba ruwanta da yawa. Wani fentin ma akwai shi ƙara daɓawa ko za a kai. Yawa, farkon abu shine al'imama, ba abin da ya kai limanci muhimmanci a masallaci. Shine ka'ida, haka yake a ilmance. Ka duba littafin da ake cewa abin nan wanda shi Sheikh Dr. Al-Qardawi ya rubuta na ginin masallaci, ad-dawabitu shar'iyya li bina'il masajidi.
Sunan littafi ne ad-dawabitu shar'iyya li bina'il masajid, ƙa'idojin da shari'a ta shimfiɗa domin gina masallaci. Anan zaka fahimci bina'u wa tarmimil masajid. Jama'a, an lura? Idan aka ce ko zakka, an kawo zakka masallaci, liman ake fara taimaka mawa. Limamai su biyar ne, su bakwai ne, su uku ne, sai a fara da su. A zo kan ladanai, a zo kan masu ayyukan masallaci. Idan ya rage sai a yi waje da ita. Amma liman da yunwa, ka ce dole ya ka sake fanka. Fankan me? Ana magana yunwa. Jama'a, mun lura? Akwai abubuwan da akwai muhimmu, akwai ahammu, akwai abu mai mahimmanci, akwai mafi mahimmanci. In ana jin yunwa ba a maganar riga mana. Wake ta riga? Ka je ka sha riga da malin cikinka kuma yana kugi yana ƙara. To me ya kai? Allah ka gyara zuciyarmu. To na ga kamar ana so a ce lokaci ya taho ko? To insha Allah ni ma zan yi yadda zan tsaya da wuri, abubuwan suna da yawa. Abin da zan ɗan so in yi magana a kai a gurguje, saboda wannan gabar ka ta canye man lokaci, shine wato ita wannan ciyarwa da ake ta magana cewa ciyarwa, ciyarwa, da ina da ina ake so ka yi ciyarwa? Min majalatil judi wal ihsani wal birri was sila. Daga cikin fagage, ai an san fage, fage ko? To me jam'in fage da Hausa?
Fagage.
Eh, ina Hausawan?
Fagage.
Fage idan da yawa ne, wurare.
Ka faɗa ai, ka ce fagage.
Yawwa, a'a, ai ita Hausa tana da faɗi. Eh, to Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, abin da yasa na kawo wannan, ita yaren Larabci shi yana da faɗi kamar yadda muka sani fiye da kowane yare. To daga cikin fagagen da ake yawan son kyauta, kyauta da kyautatawa da kuma ainihin sada zumunci da aikin ƙwarai, na farko akwai tafdirus sa'imi, ciyar da mai azumi, bi atyabi ma tayassara wa tawaffara. Idan za a ciyar da mai azumi, a bashi abu mafi daɗi in dai da hali. To kaji, a kawo madara, a ce ka riƙa kawo madara da asuba ana sahur, malam, za ka samu madara aljanna. Madara ba? Mutane su ma su gane cewa Ramadana ake, har madara ake kawowa. Yana da kyau. Eh, ka kawo shayi a yi buɗe baki, ka kawo kunu. Kunu ba ƙaramin magana ake ba, bare yanzu ma da gero ya zama ranka ya daɗe, ko ba haka ba? A'a, to kunu wasa ne? Ai duk wanda ya iya ba da kunu yanzu mai imani ne. Ai gero ya cilla. Da ne gero ba komi ba, amma yanzu gero komi ne mana. Ka tambayi 'yan kasuwa hatsi. Eh, ciyar da mai azumi da abin da yake aqyabu, abu mafi daɗi. Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wai sauri zan riƙe yaran ma. Ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ɗau abin da kuna so amma ku bayar. Kana son abin, kai ma shi kake ci, ka ɗauka ka bayar. To yadda ka iya danna ranka ka ba da abin da kake so, haka Allah zai baka abin da kake so a aljanna. Mun gane magana? Yadda ka iya danna zuciyarka, ka ɗauki fiffiken kaza ko cinyar kaza ko ƙirjin kaza ka sa ma wani a abinci ka ce a kai mai, kai ma kana buƙata, ba wai dan baka so ka kai ba, a'a, kana so. To ranar lahira kai ma sai Allah ya baka abin da kake so. Allah ka sa mu ne za mu yi.
Amin.
To kaji, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu akwai birrul walidaini wasilatul arham, yi wa iyaye biyayya, yi wa iyaye biyayya da kuma sada zumunci. Duk wani taimakon da za ka yi da azumin nan, malam, ka fara da iyayenka in suna da rai. Idan ba su da rai, ƴan uwan iyayenka. Idan ba su da rai, abokan iyayenka, ka fara da su. Amma idan iyayenka suna da rayuwa, ko gidanka kar ka kai abinci sai ka fara da iyayenka. Ko gidanka kar ka kai. Idan matarka da gaske tana son ka, za ta ce ka fara da su mama da baba. Yauwa, sai dai in ba kai take so ba, kuɗinka take so, to wannan kuma daban.
Gaskiya ne.
Eh, ka san wata shegantaka, wai mace tana ce miji, Wai ita da 'ya'yanta fa a riƙa kula da su. Mutum yana taimakon uwar shi fa, wai matar tana cewa ita da 'ya'yanta. Wato yanzu tana da 'ya'ya har ta san darajar kuɗinka ka mutu ka ban musu. Ta manta cewa tsohuwan nan ce ta haifo ka, in ba ta haifo ka ba ita da bata ganka ba. Yawwa, ita ce wadda kai wa fitsari da kashi a jiki. Ka manta da ita. Idan kuma ka samu ta ƙwarai, ita za ta ce ka bar mu ka fara da mama, tana son ka je aljanna. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. To da haka ciyar da mai azumi da kuma kula da ‘yan uwa da dangi. Abu na uku shine ri'ayatul yatim, ɗaukan nauyin maraya lokacin azumi. Yana da kyau a ce kana da wani package package na abinci, wannan dan marayu kadai. Idan kuma an hada da maraya, sai a ba uwan maraya. Ana ganewa? Su ne widows da kuke cewa. To su ba bazawara ba ce, bazawara dai, uwan marayu dai a takaici, sai a yi musu. To wannan kenan. Abu na ƙarshe a wannan, ada'u zaka. Mutum ya yi ƙoƙari idan Allah ya hore mai yana ba da zakka, musamman lokacin azumi, sai ya ba da zakka. Sai ka ga mutum yana jifa tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ya samu lada mai yawa. In kuma ba daidai lokacin zakka ka ba ne, ba laifi ka bari lokacin zakka yayi. Amma dai a yi amfani da wannan lokaci wajen tunawa da haƙƙin Allah a fidda zakka. Wannan abu ne mai kyau. Duka wannan akwai karatu a kai da bayanai, lokaci ba zai ainihin bar mu ba. To sai abu na ƙarshe, fa'idojin da ake samu idan an yi ciyarwa. Na ɗaya, da ciyarwa ana samun shiga aljanna, kamar yadda wasu suka samu aljanna, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Usmanu, irin su Aliyu dan Abi Talib da sauran sahabban manzon Allah. Ana samun dukhulul janna. Abu na biyu, da ciyarwa ana samun alwiqayatu minan nar, ana samun kariya da kangiya daga wuta, alwiqayatu minan nar. Abu na uku, ana samun taksirul hasanat, yawaitan lada, ruɓanyan lada. Sannan ana samu daga na ƙarshe, ana samun ɗuhuratul lil munfiki wa tazkiyatul liqalbihi, ana samun tsarki ga zuciyar wanda ya ciyar. Idan ka ɗebi dukiyarka kai taimako, zaka ji kamar an yi wanki, an wanke zuciyarka. Kai da ka bayar kafi wanda ka ba jin daɗi. Wallahi jama'a, idan Allah ya hore ma, ka sai shinkafa, ka sai gero, ka sai suga, ka aika garinku. In kana da lokaci ka je da kanka, wane eh ga mudu 10, ka yi haƙuri, wane da wane ku ɗau buhu ɗaya, ko wane ɗauki buhu ɗaya. Duk arzikin da kai, in baka taimaki ‘yan uwanka ba, ina amfaninsa? Duk arzikin da kai, idan mai gadin ka bai samu ba, direban ka bai samu ba, na kusa da kai ba su samu ba, ina amfanin arzikinka? Muna ganewa? Na kusa da kai shi zai shaida a kanka, mala'iku su saurara bayan mutuwanka, me na kusa da kai suke faɗa. Wannan shine, mu yi ƙoƙari mu zama waɗanda suke ainihin masu ciyarwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. ‘Yan uwa, saboda yanayin lokaci zan dunkule in tsaya a nan. Abubuwan suna da yawa, amma za mu yi haƙuri da abin da ya samu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Shi
Naira miliyan 21 ko? Naira miliyan 21, haka ne? Da kusan 200,000 da wani abu. Naira miliyan 21 kuɗi ne ‘yan kaɗan a wurin waɗanda Allah ya hore mawa. Haka ne ko? To muna roƙon waɗanda Allah ya hore mawa su yi amfani da wannan dama wajen aiko da wannan gudunmuwa. Wanda yake so ya ba da wannan gudunmuwa zai tuntubi hukuma wannan masallaci domin sanya gudunmuwa. Allah ya kawo wanda za su ɗauke wannan aikin ma a huta.
Amin.
Barakallahu fikum. Shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Jazakallahu khair. Barakallahu fikum.
Lokaci. Tambayoyin da aka zo za mu samu amsa su duka saboda lokaci, ma yana da alƙawari a wani wuri zai sake ba da wani kuma. Tambayar farko, wani malam mai tambaya ya ce, malam, tambaya na ita ce, mutum ya sa kuɗin gwamnati kuma ya yi sadaka da ita, menene matsayin sadakarsa? Kuma Ko kuma masu kuɗin Yahoo a wani ma ya gane ko masu samun kuɗin Yahoo suka yi sadaka, menene matsayinsu? Sannan kuma waɗanda ake baiwa sadakokin sun san da cewa kuɗin na satan gwamnati ne ko na Yahoo, suna karɓa, menene matsayinsu?
To, na farko dai muna roƙon Allah ya gyara zuciyarmu.
Amin.
Abu na biyu, idan mutum ya yi ha'inci, domin shi kuɗin gwamnati kalmar ha'inci ya fi dacewa, ba sata ba, don an amincewa mutum ne ya je ya ɗauka, shi kuma sata shine abin da ka saɗaɗa ka ɗauka cikin hirzi. To mu ɗauka mutum yana aikin gwamnati, sai ya ha'inci ya ɗauki dukiyar gwamnati sai ya ba kansa, sai ya ɗauka ya ba masallaci ko ya ba makaranta ko ya ba mutane. Ita dukiya tana da harshen damo ne, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ba zai wuce gaban Allah ba ranar lahira har sai an bai tambaya guda huɗu. Za a tambaye shi kan abubuwa huɗu, daga ciki za a tambaye shi an malihi, akan dukiyarsa, min aina kasabahu, ina ya samu dukiyar, wa fi ma anfaqahu, ina ya kashe. Idan ya samu ta mummunan hanya ya kashe ta mummunan hanya, kaga azaba ya zama ninki biyu. In ya samu ta kyakkyawa hanya ya kashe ta mummunan hanya, kaga akwai laifi guda. In ya samu ta mummunan hanya kuma ya kashe ta kyakkyawan hanya, kaga laifi guda. Muna gane yadda abin yake, kuma Allah ya fi kowa adalci. A nan malamai suka ce ba zai samu lada ba, amma babu shakka ya raba kansa da azaba. An lura, kamar ya mai da kuɗin ne ga masu su, dama kuɗin ƙasa ai nawa ne ne? Na ƙasa ne. To ya ɗauke wa ƙasa dukiyarta sai ya maida mata. Ƙasar ya ba, a'a, mutanen ƙasar ya ba, shi kenan. Jama'a mun gane wannan ko? Magana ɗaya ne da 'yan Yahoo, domin Yahoo ai kuɗin haram ne, wanda suke ha'intan mutane. To duk abu guda ne, wallahu a'lam.
Inna Allah ta'ala tayyibun wala
Eh, duk wannan ya dakhulu tahta wancan. Eh, mala ya ƙara mana da hadisi guda. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Abinda na faɗa nan ba wai Allah ya karɓa ba, ya dai raba kansa da me? Da fitina. An lura da wannan? Sannan Allah baya son irin wannan dukiyar dan tafiye da addininsa. Eh.
Tambaya na gaba, mai tambaya yana cewa yana ƙoƙarin taimakawa wasu, to yake cewa ran da ake taimaka musu su rinka gode wa Allah. Ya faɗi hakan ne saboda ya ce ɗan kaɗan abin da yake da shi yana taimaka musu, amma suna nuna rashin godiya, su je gefe suna ta surutu, suna nuna cewa ba su ji daɗin wannan abu ba. Alamar kenan su waɗannan mutanen da aka baiwa suna yana da shi da yawa, da ya sa ya ba su kaɗan, ya sa ba sa jin daɗin wannan abu. Tambaya.
To, a wannan magana ce mai mahimmanci. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man la yashkurin nas la yashkurillah.
Alaihi salatu wassalam.
Wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah. Ana ganewa? Mutane da yawa za a ga ana taimakon su, musamman ana samun wannan jarabawa a wajen ƴan uwa da dangi da waɗanda suke aiki ƙarƙashin mutum. Idan mutum ya baku abin da ya baku, ku a ganin ku yana da shi da yawa, ya baku kaɗan. Alhali ƙila ba ku kaɗai yake ma wannan aikin ba, akwai wurare da yawa da yake irin wannan aikin, kuma ba dole ne ya gaya muku ba, tunda ba inda shari'a ta lazimta sai ya faɗa muku. So idan mutum ya yi taimako iya ƙarfinsa, a karɓa, a gode masa, a yi masa addu'a. Wannan shine abin da ya zo a shari'a. To amma wasu mutane ba su da godiya Allah, hasali ma su koma gefe su ta zagin mutane. Eh, na gamu da irin wannan a garin nan, ina gani da yawa, wanda abin da yake kawo irin wannan shine ƙarancin tarbiyya. Ƙarancin me? Tarbiyya da rashin sanin musulunci. E, ƙarancin tarbiyya. Za ga an samu bayin Allah kewaye da masallaci, su ɗau nauyin masallaci, su ɗau nauyin hidiman masallaci, amma har yanzu kuma su ne abin zagi. Ko ba haka ba? Wannan ba tarbiyya ba ce. A zamanin sahabbai ai akwai masu kuɗi irin su Abubakar, akwai talakawa irin su Bilal, akwai masu kuɗi irin su Abdurrahman ɗan Auf, akwai talakawa irin su Abdullahi ɗan Mas'ud, amma ba a samu wannan zage-zagen tsakani ba. Amma mu yanzu mutum yana ganin in ba dukiyarka ka ɗauka ka bashi duka ba, baka burge shi ba. Ko ba haka ba ne? Wannan ba daidai ba ne. Wanda Allah ya ba arziki shi ya ba. Da fatan ƴan uwa za mu gyara halinmu. Idan mutum aka ce ya kawo mudu ɗaya ya baka, to ko Allah an bashi mudu ɗaya ya gode.
Ka je ka duba abin nan kissa cikin Qur'ani. An ba Allah mudu ɗaya na aikin Allah, kuma Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce a gaya wa Annabi Muhammad ya gaya ma waɗanda suke tsokanan masu mudu ɗaya ɗayan nan cewa Allah ya karɓa kuma ya godiya.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات.
Sai ya ce,
والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Barakallahu fik. To kun ga alaran ma zai maida mu cikin muhadara. Allah ya saka maka da alkhairi. Abin da nake so in kawo khulasatan shine mu gyara halin mu, mu gyara tarbiyyar mu. Idan mutum ya baka, ko mace ce a gidan miji, idan ba ta da godiya aure baya daɗi. Ana ganewa? Aure baya daɗi. Mutum yana da wani wurin da yake ayyuka baka sani ba, kuma ko da bai yi ba, abin da ya ga zai yi yayi amma.
Ƙwace wayan, ta buga shi a ƙasa, ta fasa shi, sannan kuma ta ɗauki kebur ɗin wayan ya shaƙe wuyansa da shi. Ya ce menene shawara, malam?
To, ‘yan uwa, irin waɗannan matsaloli ana samun su. Babu ko shakka ana samu daga cikin matanmu da suke sanya wa kansu baƙin kishi. Ana ganewa? Baƙin kishi. Ita, amma ka daina yin abin da mace za ta zarge ka, ka daina kuskus. Sannan kuma ka daina yin wasu maganganun da za ta ga kamar soyayya kake yi a ɗakinta, dole a samu rigima. Ya amma dai a nan gurin muna maka nasiha kuma muna baka haƙuri, muna maka fatan alkhairi. Allah ya baka ladan wannan jarabawa da ka samu aka shaƙe ka. Allah ya baka lada. Eh, Allah ya baka lada haƙuri. Eh, Allah ya baka lada haƙuri. Eh, Allah ta'ala ya shirya da ita, ya bata ikon gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Na'am.
Malam, muna godiya.
Barakallahu.
Wannan tambaya ita ce na ƙarshe.
Jazakumullah.
Abu na ƙarshen da za mu yi sannan sai a kira sallah mai sallah.
Na'am.
Ita ce jawabin godiya daga Vice Chairman na wannan kwamitin ɗin masallacin Area 8. Sunansa Dr. Hannafi Moriki, bismillah.
To, ko ya zo nan. Eh, saboda yawa, bismillah. Yawa, saboda abin nan din, insha Allah. Yawa. To khair insha Allah. Wannan sautin ya dan fi Yawa, to bismillah.
Wannan ba? Gobe ba? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya taimake mu mun ka halarci wannan wuri mai albarka.
Masha Allah.
Godiyanmu zuwa ga Allah, kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu samu mu dinga zuwa wurare irin wa'annan.
Amin, amin.
Allah ya sa wannan ya zama mafarin shigan mu aljannatul firdaus.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To bayan wannan jama'a, kuma ya kamata mu dubi aikin nan da an kai an kawa Allah.
Alhamdulillah.
Aikin nan mutum guda ya yi shi.
Allahu akbar.
Mutum guda ya gina masallacin nan.
Allah.
Waɗanda annan unguwar sun sani, waɗanda suka zo su ma yau za su ci.
Allahu akbar.
Kuma wani abin ban mamaki, jama'a, ku duba wanda ya gina wannan, wallahi mu kanmu 'yan kwamiti, mahi yawancinmu, ko ma in ce dukkanmu, amma dai mahi yawancinmu, malam, wallahi ba mu san kowa ne ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba mu san kowa ne ne ba. Har yanzu dai muna ta mamare, amma ba mu cewa ga kowa ya yi ginin nan.
Allahu akbar.
Abinda dai muke cewa, to Allah ya saka mashi da alheri.
Amin ya
Allah kuma ya saka mashi da aljannatul firdaus.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Kuma Da ba mu yi haka ba, Allah ya ba mu iko, Allah ya mana buɗi mu samu mu yi haka ko kuma fiye da haka.
Amin, amin.
To bayan wannan kuma jama'a, muna son mu gode ma Malam Sheikh Ibrahim Aliyu wanda ya zo daga Kaduna.
Jazakumullahu khairan.
Da ba mu yi tsammanin zai zo ba.
Allah sarki.
Sai nan da kwana 2 da suka wuce sai aka ce mana lalle ya ce zai zo. To kun ga ya kyautata mana, ya karimta mu, ya mutunta mu.
Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.
Gashi mun samu wannan alheri kafin azumi, sai ya zama kamar abin shiri, wato muna shirin shiga azumi kenan.
Allahu akbar.
Malam, muna godiya.
Jazakumullahu.
Muna kuma godiya ga alaramma.
Jazakumullahu.
Alaramma, ni maganganu na ba sai an jawo aya ba, amma dai muna miƙa godiyarmu ƙwaran gaske.
Jazakumullahu khairan.
Bayan wannan jama'a kuma muna godiya ga 'yan kwamitin wannan masallaci. Kun san abin da malam ya ce, ya ce ba wai gina masallacin kawai ba, masu kula da shi da masu tahiyar da shi. To za ka iske in Allah ya taimake mu gobe lahira, wanda ya gina masallacin da su 'yan kwamitin da malaman da ke wannan aikin, sai duk a haɗu a aljanna.
Allahu akbar.
Allah ya sanya mu, Allah ya haɗa mu.
Amin, amin.
'Yan kwamiti, muna godiya.
Jazakumullahu khairan.
A kujira kujira, ai muna zuwa. Akwai 'yan uwanmu, makwabtanmu na wannan unguwa ta Area 7 da ta Area 8.
Masha Allah.
Ai abinda za mu duba, in an ka gina masallaci kuma 'yan kwamiti sun ka zo suna share masallaci, suna yi mai fenti, idan babu waɗanda za su zo a yi sallah da su, malam, abin yana yiwa?
Ba a samu yadda ake so.
Ko dai zai yi, to ba a samu yadda ake so ba. Abin ba zai yi daɗi ba.
Gaskiya ne.
To waɗannan bayan Allah, muna godiya gare ku.
Masha Allah.
Mun gode ma Allah da ya haɗa kanmu, ya zama malam zaune muke lahiya, ba wata husuma.
Alhamdulillah.
Ba mu da wata husuma nan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma saboda wannan abin shi yasa Allah ya taimake mu ya ɗaukaka wannan masallaci har zuwa nan.
Allah.
Sadda an ka fara wannan nasiha, ya yi mana wannan wa'azi, ya faɗakar da mu, ai shi ma wani abin godiya ne. To duk wani wanda ya zauna da wanda bai samu damar zuwa ya zo ya saurara, to duka dai muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma muna godiya ga dukkan jama'a insha Allah. Ba zan manta ba sai na ɗan tsokaci ga wasu abubuwan da malam ya faɗakar da mu. Ba malam ya ce don Allah jama'a a yi ƙoƙari a yi biyayya ga iyaye. Ba wai sake wa'azi ne zan yi ba, iyaka dai ɗan tunatarwa ne. Malam ya ba da dama kuma cewa a mai da hankali wajen ciyarwa. In aka ciyas yadda ya kamata, to wannan ciyarwa fa za ka je ka same ta, ka ci abin da kake so a aljanna. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi mawafaka da wa'annan abubuwa da malam ya faɗi.
Amin.
Sannan na ƙarshe, malam ya ce to kowa ya nemi kuɗi.
Gaskiya ne.
Haka ne? To Allah ya ba mu kuɗi.
Amin.
Amma masu amfani.
Amin.
Kuma na halal.
Amin.
Eh, Allah ya ba mu na halal.
Amin.
Wani wai ya ce wai dokta, ko da na haram ɗin ne a ɗan ba mu, sai mu yi aikin Allah da shi.
Allah.
Sai na ce a'a, mu dai abin da muke so Allah ya ba mu na halal.
Amin.
To Allah ya taimake mu.
Amin.
Malam, muna godiya ƙwarai.
Jazakumullahu
Da kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya.
Amin ya hayya.
To magana announcement na ƙarshe shine yadda Allah ya taimake mu da malam ya zo nan, gobe ma in Allah ya kai mu, wani babban malami shi ma zai zo.
Alhamdulillah.
Shi ma bayan magariba da isha'i.
Alhamdulillah. Allah ya kawo shi lafiya.
Ya shi ma ya yi mana nasiha, ya yi mana wa'azi.
Allah ya kawo shi lafiya.
Sheikh Malam Buruntu.
Alhamdulillah.
Ina jin ai kuna jin sunan shi ko?
Alhamdulillah. Ma'ruf.
Wato shi ma zai zo nan.
Ma'ruf la yu'arraf. Allah ya kawo shi lafiya.
Wato komi an kai hankuri na rayuwa sai an cimma iyakashi.
Insha Allah.
Sadda aka gina masallacin nan, wasu na ganin ai ba a komi. Muka ce a'a, a yi hankuri, komi da sannu sannu ne, komi a hankali. In ka ga ana sauri ga abu, to akwai aikin shedanci.
Gaskiya ne.
To amma a yi haƙuri sannu sannu. To kun ga yanzu Allah ya taimake mu, ga manya-manyan malamai sun fara zuwa. Kun ga har wani ya zo yau, kuma wani zai zo gobe.
Allahu
To in ma mun yi sa'a, kilan wani ya zo jibi.
Insha Allah.
To Allah ya taimake mu, ya ƙara taimakon mu.
Amin, amin.
Malam, muna godiya sosai.
Jazakumullahu.
Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Mun gode ƙwarai.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah.
Duk da yake dai ba a ce in ruhe da addu'a.
Ai alhamdulillah.
Wanda liman zai yi bayan jama'a ya yi.
Shikenan. Allah ya saka da.